Sama wuri mai nisa, sannan ba wai ya faɗo ƙasa ba, a sai ya wuce kuma can ƙasa cikin wata rijiya mai zurfi. Shine au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, wato tayi can, wato ta faɗa da shi can cikin wani guri mai zurfi. To kaga anan shi wannan zai zo gaba ɗayansa sukutum ɗinsa, amma kuma kasancewar da ya taho daga sama ya suntumo, ba a ƙasa ma ya faɗo ba, can cikin rami ya zarci, cikin rijiya ya zarci. To kaga wannan koda ya taho gaba ɗayansa ba a ya galgala shi ba, yewar ya rayu kaɗanci. To saboda haka kamar Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa, yana yi ishara zuwa ga cewa shirka ɗin nan akwai wanda yake ya riga ya dafe a cikinta, babu ta yadda za a yi baya. Akwai kuma wanda watakila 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 sai dai ba ƙarfi, abin nan a zaton da ake yi ba da ƙarfi, amma kuma tana yiwa a yi sa'a a kansa. Wannan kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul ana du'u min dunillah ma la yanfa'una wa la yadhurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah kalladhi istahwathu ash-shayatin fil ardi hayrana lahu ashabun yad'unahu ila al-huda yad'unahu ila al-huda i'tina qul inna huda Allahi huwa al-huda wa umirna linuslima li rabbil alamin. Allah ce qul kace da su anad'u min dunillah, yanzu ma riƙa bauta ma wani ba Allah ba, ma la yanfa'una wa la yadhurruna, abinda ba zai amfanar da mu ba zai cutar da mu ba, wa nuraddu ala aqabina, a mayar da mu gidan jiya, wato zuwa ga kafirci, ba'da idh hadana Allah, bayan Allah ya riga ya shirye mu, kallazi istahwathu ash-shayatin, kamar wanda shaydanu suka batar da shi fil ardi hayrana, yana ta dimuwa a bayan ƙasa, bai san ina ya nufa ba, bai san inda zai je ba, bai san gabas da yamma ba. Lahu ashabun yad'unahu, tare da shi akwai abokansa suna kiransa, i'tina, ka zo ka bi shiriyar da muke kai, ka zo ka bi mu, ka bi tafarkin shiriya. Qul, ka ce inna hudallahi huwal huda, lalle shiriyar Allah ita ce shiriya. Kaga anan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta wannan wanda zai bar Allah subhanahu wataala ya kama wasu abubuwa ba Allah ba, yana tsammanin amfani daga wajensu ko cutarwa, kamar wanda yake ya bata ne a cikin sahara, shaidanu sun batar da shi, aljanun cikin sahara sun batar da shi, yana ta ɗimuwa a bayan ƙasa, alhalin kuma ga wasu can suna kiransa cewa ka taho ga tafarkin inda yake, amma kuma saboda ya riga ya yi nisa baya jin kiransu. Don haka wanda duk yake haɗa Allah da wani a cikin bauta ko a cikin wani aiki na Allah subhanahu wataala a uluhiyarsa ko a rububiyarsa, babu shakka wannan ya halaka, domin ya canza abin da yake tauhidi ne da abin da yake shirka. Ya canza ɗaukakar da Ubangiji subhanahu wataala ya wa ɗan adam da karamcin da ya masa, ya canza shi da ƙasƙanci. Saboda haka wannan ba ƙaramar tsoratarwa ba ce Ubangiji subhanahu wataala yake yi wa zo ya zauna daidai kansa. Annabi ya ce sai wannan mala'ikan mutuwa ya ce ya ayyatuhan nafsul khabitha ukhruji ila sakhatin min Allah wa ghadab, ya ke wannan mummunan rai, ko ya kai wannan mummunan rai, ka fito zuwa ga fushin Allah subhanahu wataala, ka fito zuwa ga bacin ran Ubangiji subhanahu wataala. Sai wannan ran nashi ya warwatsu a cikin sassan gangar jikinsa, sai mala'iku su sa wato su fusgo wannan ran, su fusgo shi kamar yadda ake fusgo karfan da aka yi tsire da shi. Yayin da aka fusgo shi kaga zai fito da wani abu na nama tsire, to haka su ma za su fusgo shi daga cikin, za su fusgo wannan ran daga cikin wannan jiki, gangar jiki nashi, sannan su karɓa. Mala'ika ba zai bar wannan ran a hannunsa daidai da kiftawar ido ba, sai ya sa shi a cikin wannan kakkausan mayafin da yake tare da shi, sannan a fita da shi yana ɗoyi, ɗoyin da mafi wato ɗoyin mushe yake yi a bayan ƙasa. Sannan sai su hau da shi sama. Duk inda suka je mala'iku sai su riƙa cewa wane irin mummunan ruhi ne wannan kuke ɗauke da shi? Sai su ce ai wane ne ɗan wane, kuma su faɗe shi da mafi munin sunayen da ake kiran shi da shi a duniya, har su je da shi sama ta kusa, wato sama ta farko. To a lokacin za su nemi a buɗe su wuce da shi, sai a ƙi buɗewa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhayat. Wato ba za a buɗe musu kofofin sama ba, ba.
Ba kuma za su shiga aljanna ba sai idan raƙumi zai wuce ta kafar allura. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah subhanahu wataala ya ce uktubu kitabahu fi sijjina fil ardi sufla, ku je ku rubuta littafinsa, ku rubuta sunansa a cikin littafin sijjin wanda yake can ƙasa ta ƙasa mafi ƙasa. To a lokacin za a jeho ransa, za a jeho wannan ran. Shine sai Annabi ya karanta wannan aya: wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wanda duk yayi shirka la Allah, to kamar ya suntumo ne daga sama, sai tsuntsaye su wabce shi, ko kuma iska ta jefa shi a cikin wani wuri wanda yake mai zurfin gaske. Allah subhanahu
ومن يعظم شعائرها من تقوى القلوب.
Allah subhanahu wata'ala ce zalika, haka al'amarin yake, haka al'amarin yake, kamar yadda muka yi umarni da ku ƙaurace wa dukkan wani bauta da wata ƙazanta ta bautar wani Allah, ku ƙaurace wa maganar ƙarya, ku rizumci tauhidi, ku girmama wuraren bauta na Allah subhanahu wata'ala. Allah ce wa man yu'azzim sha'airallah, wanda duk ya girmama wuraren bauta na Allah da abubuwan da aka sanya na bautar Allah, kamar irin su hadaya ɗin nan da ake tafiya da su da dabbobin hadaya, mutum ya kula da su, ya ba su wato kulawa da mutuntawa, ya reni dabbar da zai yi hadaya da ita, ko ya samu dabbar da take mai wato ƙosasshiya, ko dabbar da take mai tsada, ya yi hadaya da ita, ya yanka ta da kanta. Wajen sayanta ma in ya je ba sai ya tsaya ana ta keke da keke da shi ba da mai sayarwa, ko nawa aka ce kawai ya biya, saboda ya girmama wannan abin da zai saya ya gabatar wa Ubangiji subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ce to wannan yana daga cikin takawa ta zuciya. Saboda haka dabbar hadaya da dabbar layya ana so ka kula da ita ƙwarai da gaske, ka kula da ita, ka ciyar da ita, ka samu dabba wacce take ƙosasshiya mai mai, kar ka samu abin nan kafi zuru ka ce da shi za ka yi layya. Ka samu mai kitse babba, ka kashe kuɗi wajen sayansa. Wanda yana daga cikin man yu'azzim sha'airallah, yana daga cikin girmama ababen bauta na Allah. Shi yasa aka ruwaito daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar Abdullahi dan Abbas yana cewa ta'zimuha istihsanuha wastismanuha. Yana daga cikin girmama dabbobin da za a yi layya da su shine a samu dabba mai kyau, lafiyayya kuma ƙosassa. Hakanan al-Imam al-Bukhari ya ruwaito ta'liqan daga Abu Umama Sahal ibn Hunayf, Abu Umama ibn Sahal ibn Hunayf yake cewa kunna nusamminu al-udhiyata bil Madina wa kana al-muslimuna yusamminun. Wato mun kasance muna kiwata dabbobin layyan mu dan su yi girma, su yi kitse, su yi tsoka. Hakanan musulmi suke yi a Madina. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas ya rawaito, da Annabi ya tashi yin layya, ya yi layya da raguna biyu waɗanda suke ƙosassu, lafiyayyu, masu kitse. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a girmama dukkan wani abin da yake yana cikin sha'airullah, daga ciki akwai wannan. Daga cikin girmama sha'airullah shine ya masa alama da ake yi. Akan yi masa alama domin a san cewa wannan dabbar an riga an sadaukar da ita ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk inda aka ganta a san cewa dabba ce da Ubangiji subhanahu da aka sadaukar wa Ubangiji subhanahu wata'ala dan bautarsa. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala amin al-bayt al-harama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana. Allah ce fa innaha min taqwal qulub. To wannan yana daga cikin takawar zukata. Wato wannan yana tabbatarwa da cewa wanda yake da wannan to yana da takawa a zuciyarsa, domin takawa wani abu ne wanda take daga zuci take fitowa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, yana nuna kirjinsa. Ce to daga takawa abin da kuma zai tabbatar shine a ga a zahiri kana kula da girmama abubuwan da suke na bautar Allah ne. To wani alama ce ta cewa wannan takawar da take cikin zuciya akwai ta da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Akwai wata tsoka a cikin jiki, idan har ta gyaru to duka jiki ya gyaru, idan ta ɓaci duka jiki ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce zuciya. Allah ka gyara mana zukatanmu.
Da wannan muka zo ƙarshen tafsirinmu na bana. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda da ni'imar sa ne komai ya tabbata. Muna yi masa godiya marar iyaka. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala yadda ya nuna mana wannan rana, ya nuna mana baɗin baɗaɗa ma lafiya. Allah subhanahu wataala ya yi sakayya ga dukkan waɗanda suka zamanto sila na wannan karatu. Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. A mutane da yawa sun cancanci godiya bayan Allah subhanahu wataala bisa ga wannan ni'ima ta samun wannan dama da muke yi duk shekara domin gudanar da tafsiri a cikin wannan guri mai albarka. Daga cikin mutanen da yake wajibi koyaushe mu gode musu su ne 'yan kwamitin tafsiri na wannan masallaci, ƙarƙashin shugabancin ƙungiyar Izala, ƙarƙashin shi Barista Hassan Garba, da kuma shi shugabancin kwamitin Alhaji Ahmad Iliyasu Sardaunan Misau, waɗanda suke tsayawa ganin cewa wannan tafsiri ya kammala. Muna musu godiya ƙwarai da gaske, kamar yadda muke godewa mai masaukin bakinmu a duk shekara, wanda shi yake taryar mu a gidansa da abin da za mu ci da abin da za mu sha da inda za mu kwanta da dukkan wata tare-tare namu da ɗawainiya. Haka nan duk bakin da za su zo gidansa ake nufa, Alhaji Umaru Yami. Allah ya saka masa da alkhairi, Ubangiji ya ja rayuwarsa cikin aminci, Allah ya masa sakayya. Kamar yadda muke godiya ga gwamnatin jihar Bauchi bisa taimako da take bawa addinin Musulunci a cikin jihar Bauchi da wajen ma Bauchi, da irin masallatai da ake taimakawa musamman a irin wannan wata na Ramadan, irin waɗannan kwamitoci da kuma kwamitocin kula da marayu da masu ƙaramin ƙarfi, da irin abubuwan da suke na taimakawa. Muna musu addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa yadda suka shiga gwamnati lafiya, Ubangiji ya raba su da ita lafiya. Allah ya ba su ikon gudanar da ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a wuyansu. Ubangiji ya musu jagora, ya ɗora su akan abin da yake daidai. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su da masu ba su shawara na ƙwarai, waɗanda za su ba su shawarar abin da zai zanto maslaha ce gare su da al'ummar su gaba ɗaya, maslaha ce ta rayuwarsu ta duniya da ta lahira gaba ɗaya. Allah ya ƙara musu tsoron Allah a zukatansu da tausayin talakawansu. Mu kuma Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya wajen musu biyayya akan duk abin da bai saba wa Allah ba. Kamar yadda muke godiya ga ainihin masarautar Bauchi, wadda har kullum take wato karɓar mu hannu biyu biyu, kuma suke mana goma ta arziki. Mun zama 'ya'ya a cikin wannan masarauta. Muna yi wa shi mai martaba sarki addu'a ta alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon rai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya taya shi wannan mulki da Allah ya bashi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ƙarfin gwiwa. Haka nan muna godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka wajen yada wannan karatu da muke yi a gurare daban-daban a cikin wato cikin ƙasa da cikin Najeriya da wajen Najeriya, wanda ba za ta yi mu gama ba tare da mun ambace su ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu bihi fad'u lahu." Wanda duk ya muku aibin alheri, to ku saka masa. Idan ba ku da abin da za ku yi masa na sakayya, ku yi masa kyakkyawan addu'a, ku yi masa kyakkyawan fata. Uwa maba da mama ta waɗannan kafofin watsa labarai ita ce Sunna TV. An san cewa wannan kafa da wannan karatu da ma wasu karatuttuka suna cikin abin da ta ɗauka wato manya-manyan ayyukanta. Ba ta da ma wasu ayyuka ba wannan ba, wanda an sani idan Ramadan ya zo babu abin da kake gani sai karatuttuka na malamai daban-daban. Sannan muna godiya ga Afirka TV da su ma suna daga cikin waɗanda suka abin nan ƙarƙashin wanda ya ɗau nauyi shine kamfanin Shenzhen Global, da NTA Kano, wanda shi ma Shenzhen Global su suka ɗau nauyi, da NTA Hausa, wanda Alhaji Abdullahi Awwal, Alhaji Awwalu Abdullahi Rano ya ɗau nauyi, wato AA Rano, da kuma Tambari TV, da kuma Aminci FM Kano, wanda Sautul Haq, kwamitin Sautul Haq suka ɗau nauyi, da kuma Rahama FM Kano, wanda shi ma Sautul Haq, da Pyramid FM Kano Sautul Haq, da Vision FM Kano Sautul Haq, da Garanti FM Kano, wanda Sufi Market suka ɗauki nauyi. Hakanan akwai Express FM Kano, wanda AG Alhaji Ahmad Idris Daneji, wato Accountant General na ƙasa, ya ɗau nauyi. Hakanan akwai Garanti FM Kano, wanda shi ma kamfanin Shenzhen Global suka ɗau nauyi. Sannan akwai Aminci FM Kano, wanda Alhaji Muhammad Dikko Ahmad ya ɗau nauyi. Hakanan akwai Arewa FM Kano, wanda TM Yola Charity Foundation suka ɗau nauyi. Hakanan kuma akwai Garanti FM Kano, wanda mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo ya ɗauki nauyi. Akwai Premier FM Kano, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyi. Hakanan akwai Global FM Kano, akwai Global FM Kano, afwan, Global FM Bauchi, wanda Alhaji Bala Wunti ya ɗauki nauyi. Abin mamaki, wato Bauchi, wannan ne kawai a cikin garin Bauchi da aka samu an ɗau nauyin karatun nan, wanda kuna ganin a wasu jihohi za ka ga a Kano wajen guri 12 ne ake sawa, amma a Bauchi inda ake yi, ban sani ba ko sun da suna gani na karo-karo ba sai an saba, amma da ya kamata ku dage. A cikin takardar nan sunan Bauchi kawai nan ne cikin garin Bauchi. Akwai FM Jama'are, wanda Alhaji Lawan Wabi Galadiman Karaye ya ɗauki nauyi. Akwai FM Jama'are, wanda Alhaji Ismaila Yarima Danejin Katsina ya ɗauki nauyi.